بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin jerin ayoyi Suratul Baqara mai bayyana mana asnafin mutane daban-daban. Kamar yadda muka ji a baya, mun gama jin mutanen ƙwarai, Allah muke roƙo ya sa mu cikin su. Muka zo muka ji kuma kafirai, muka zo muka ji munafikai, muka zo muka ji Ahlul kitabi, Bani Isra'ila umuman. Muka ji yadda Bani Isra'ila, Yahudu, suke yi da tsarin rayuwarsu da abin da aka yi mana gashedi a kansu. Sannan muka zo yanzu muna cikin sha'anin wato Ahlul kitabi. Ahlul kitabi aka gaya mana munafukansu na yadda su ma suna da wannan siffa, in sun zo su ce kaza, in sun je can kuma wurin musulmi su ce kaza, in sun zo wurin taron su su ce kaza, cewa ba murya ɗaya gare su ba. Muryar da suke fuskantar ku ko fuskan da suke fuskantar ku da shi daban, in sun koma can kuma fuskan da suke fuskantar mutanensu daban. Domin a wayar mana da kai mu zamo akan basira. Sai muka ji halayensu. Daga ciki aka ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Azaba ta tabbata daga wanda suke rubuta abu ko suke faɗi su ce Allah ne ya faɗa, wannan hukunci na Allah ne, amma daga wurinsu ne, su suka tsara abin. To azaba ta tabbata gare su akan abin nan da suke rubuta. Wannan yana nuna mana haɗarin taqawwul ala Allah, ka yi ma Allah ƙarya, ka gaya ma mutane Allah ya ce kaza kuma bai ce ba. To wannan yana da haɗari. Mai wa'azi ya taka tsantsan a abin da zai faɗi in zai jingina ma Allah. Ko za ka jingina wa manzan Allah sallama, wajibi kai taka tsantsan. Hadisi mutawatiri sama da mutum 70 cikin sahabbai suke gaya mana fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan ya samu wurin zaman shi a wuta kafin ya je, wato ma'ana za a ƙona mutum. Don haka yi ma Annabi ƙarya ma bala'i ne, ballanta na yi ma Allah ƙarya. Wasu malamai kamar Shekul Fauzan da wasu suka ce yin ma Allah ƙarya ya fi shirka girma, ya fi shirka girma. Mun san yadda shirka take, ba a yafe ta. To ga kuma yi ma Allah ƙarya aka ce ma tana gaba da shirka, wanda in ka kalla da kyau shi ma nau'in shirka ne ai, domin yanzu kana bautar da mutane ne ra'ayinka, sai ka yi ƙarya ka ce sunan Allah domin mutane su karɓa. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya mana littafi yake wayar da kanmu akan haɗarin wannan na I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Dan haka yi ma Allah ƙarya babban laifi ne, amma masu wa'azin mu fa ba su ɗauke shi komai ba. Tsawon zamuna ba yau ba za a yi ma Allah ƙarya, a yi maza Allah ƙarya. Wannan ya yawaita. In za ka zauna yin aiki akan wannan, kana da aiki sosai. Tun zamanin Ibn Jarir al-Tabari, ana ganin shine farko wanda ya rubuta tafsiri karɓaɓɓe babba haka. Tun zamanin ya gana ma Allah ƙarya, ana fasara ayoyi da ra'ayi. Allah ya ce ranar alkiyama zai zaunar da Annabi Muhammad sallama akan kujeran shi su biyu su zauna. Washi a ganin shi yana girmama Annabi ne sallama, yana girmama Annabi ne sallama. Ya mance cewa ko bai sani ba, Allah madaukakin sarki baya ɗaukan kishiya, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Cikan iko na darajar Allah, babu wani da zai zo ya zauna tare da shi. Shi Allah ya daidaita kan al'arshi ne shi kadai.
Ba tare da wani ba, shi kadai, wahdahu la sharika lahu fi istiwa'ihi, ba a kawo wani. To Ibn Jarir tun zamanin shi ake ma Allah ƙarya, tun kafin shi ma. Wannan ɗabi'a ce da ɗaɗɗa, ko a zo a yi ta wa'azi sai ranar hadda tambayoyin da Allah zai maka a kabari, ga a tambaye ka. Kuma shirka ne ma fa tambayoyin da ake faɗi wai za a maka. Allah zai tambaye ka, ka san ni baka san ƴaƴana ba? To in aka ma wannan tambayan a kabari sai ka ce Shafi'i, Maliki, Hambali. To ka duba irin wannan, su ne ƴaƴan Allah? Kaga shirka ne ake koya wa mutane, shirka ake koya wa mutane da sunan cewa shi za a yi maka tambaya a kabari. Irin wannan kowane babi ka shiga suna da yawa. Mata kuma ga yadda ake musu karatun sallah, ga yadda ake karatun wankan janaba, ga yadda dukkan ƙarerai ake ma Allah da manzo. To wannan akan bani, akan wannan ne Ahlul kitabi. Amma mun ji ka'idar tafsiri, al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. In aya ta sauka, ga sababin saukanta kan Bani Isra'ila, kan Ahlul kitabi, kan wane bin wane, mun ji sanadin. Amma lafazin yana hukunta kowa da kowa a cikin duniyan nan. Ba a cewa ga waɗanda ta sauka kaɗai za a yi musu hukunci banda mu. A bi umumin lafzi ne, lafazin ya shafi kowa da kowa, to kowa ya shiga ciki. Wannan shine ƙa'ida, ko ita ce ƙa'ida, domin da haka ne maganar Allah za ta taɓa kowa da kowa. Amma in muka ce kawai a'a, wanda aka yi magana da su, to mu ba a yi magana da mu ba, sai ayoyin da aka ce ya ayyuhan nasi kawai kenan, ko ya ayyuhan lazina amanu, su ma ɗin an saukar da su ne kan waɗansu mutane misali masu rai a lokacin, sai ya ce mu ba mu shiga ba kenan. Shi yasa dole ne komai ya taɓa mu. Don haka mu ma nan maganar masu rubutu da sunan suna gaya wa mutane zancen Allah, su ma sun shiga wannan zance. To nan muka tsaya, insha Allah za mu tashi inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Wai waɗannan miyagun malaman na cikin Bani Isra'ila, bayan sun sani, suna sane, suka rubuta suka jingina ma Allah abin da bai faɗa ba, suka ga jawo zukatan mutane suka ce ku bi. Sun san halakarwa suke, sun san laifi suke, kuma ciki suna gaya wa mutane lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Ai wuta ba yadda za a yi ta ƙona mu sai 'yan kwanaki kaɗan da 'yan yatsu 'yan kaɗan. Ko da an shiga mun shiga wuta, mu kwana kaza ne muke yi a cikin wuta kawai sai mu fita. Batan basira, ya za a yi ɗan adam ya san cewa zai shiga wuta sannan kuma ya ci gaba da inadi akan wannan irin hanya tashi? Ya san cewa wuta zai je misali, amma kuma yana nan akan wannan hanya. Ai wuta, duk abin da zai sa wuta ta zo kusa da kai ko a nan duniya ne, gudu ake yi. Ko gobara na awa ɗaya a gidanka ai ba a fata, ballantana a ce a'a wannan ayyamin ma'aduda, waɗansu ranaku ne ‘yan kaɗan, ranaku ne ‘yan kaɗan. Wato eh, akwai dai za a yi wannan shiga wuta a yadda suke cewa, amma fa kuma ranaku kaɗan. To haka suke gaya wa mutanensu, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, kar ku damu, wuta ba za ta taɓa mu ba mu sai 'yan ranaku kaɗan kawai. Mun yi wannan ko? Ita ce ɗin ko? Yawwa. Qul attakhastum inda Allahi ahada falan yukhlifa Allahu ahada am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ka ce musu to haka kuka yi da Allah, cewa za a ƙona ku na 'yan kwanaki kaɗan ne kuke gaya wa mutanenku abin da Allah ya yi magana alkawari da ku, cewa ranar alkiyama kwanakin ku a wuta bai fi kwana 3 ba. Wasu cikin mutanen Nasara haka suke cewa.
Annabin Allah Isa ba da kanshi kwana 3, dukkan zunubin mutane an ƙona shi. Shine saƙonsu. Duk da ba su farta an ƙona shi, amma abin da suke faɗi kenan, saboda zunuban 'yan adam shi sai ya ba da kanshi, sai aka ƙona shi na waɗannan kwanaki, ya sha azaba duk domin ya fanshi duniya. Don haka yanzu in ka yadda da shi, duk ya kwashe zunuban kawai. To haka kuka yi da Allah? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ko ƙaryan ne dai da kuka saba kuke gaya ma Allah abin da ba ku sani ba, ba a faɗa ba, babu aya a kai, babu komai, amma dai ku kun yadda kuma kuna gaya wa mutanenku cewa ai gaba ɗaya shi kenan. To ba ku yi alkawari da Allah akan haka ba, sannan kuna gaya ma Allah abin da ba ku sani ba. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Allah ya ce haka abin yake, duk wanda ya aikata wani sayyi'a, laifi, wa ahatat bihi khati'atuhu, zunuban nashi suka lulluɓe shi, ya dulmiya ciki, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne mutanen wuta. Wanda suke aikata laifi suke saba ma Allah, to su ne ashabun nar, hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama ciki, saboda laifin da suka yi yayi girman da zai dawwamar da su cikin wuta. Sun mutu ba a musulmi ba, sun ƙi gaskata saƙo, don haka su za su dawwama ne a ciki. Fa'ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna, wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, waɗannan su ne mutanen aljanna. Hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama a cikin aljanna saboda sun yi imani sun yi aiki mai kyau. Wanda ya imani ya aiki mai kyau zai dawwama aljanna, ya yi imani da Annabi sallama shine aiki mai kyau. Amma wanda bai yi imani da Annabi sallama ba, to shine ya aiki mara kyau. Shi kuma ashabun nari hum fiha khaliduna, kamar yadda muka ji hadisin nan na Ahmad da Muslim, Annabi sassan ya ce ba wanda zai ji labari na cikin Yahudu ko Nasara ya mutu bai yi imani da ni ba, illa kana min ashabin nari, wato sakamakon shi zai zamo cikin wuta ne. Rashin imani da Annabi sallama yana dawwamar da mutum cikin wuta har sai in yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan sharadi ne na shiga aljanna. To bari mu shiga maganar da Imam Sa'di rahimahullah yayi akan wannan qadiya, yake cewa zakara af'alahum alqabiha. Allah madaukakin sarki ya gaya mana ayyukan nan nasu miyagu. Bayan da ya gama, thumma zakara ma'a hadha annahum yuzakkuna anfusahum, sai ya gaya mana tare da wannan laifuffuka duk nasu na baya fa, kuma yaban kansu suke. Ga laifi kuma su yabi kansu. Shi yasa malami na sunna baya yaban kanshi, in an yabe shi ma yana jin nauyi, yana jin nauyi, yana hana wannan saboda kar ya sa mai ujub. Wa yashhaduna laha bil naja min azabillah, suna ma kansu shaida da cewa su sun tsira daga azaban Allah, wato ba za su shiga azaban Allah ba, su wasu ne na musamman, na musamman ne su, ba za su shiga azaban Allah ba. Wal fawzu bi thawabihi, suna gaya ma duniya ai suna ma da rabo a cikin aljanna mai yawa. Wa annahum lam tamassahum an-nar illa ayyaman ma'duda, kuma suna gaya wa mutane ai wuta ba ta iya taɓa su sai 'yan kwanaki kaɗan, ai ƙalila, ranaku 'yan kaɗan ƙwarai. Ta'uddu bil asabi, ana ƙirga wannan ranakun da yatsu saboda rashin yawansu. Duk zunubin su ba su wuce wannan kwanaki a wuta. In haka in dai kana da imanin su, ka yi aikata abin da ka ga dama. To mu a musulunci muna tsakanin tsoro da kwaɗayi, muna tsakanin tsoro da kwaɗayi, kada Allah ya kama mu ya ƙona mu, kada Allah ya azabtar da mu, kuma muna kwaɗayin insha Allah, insha Allah za mu mutu mu shiga aljanna ne, za mu mutu mu shiga aljanna ne. Haka muke rayuwa tsakiya, ba mu da tabbacin Allah ba zai ƙona mu ba. Dan duk wanda ya aikata wani